الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين, وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر والتعطه بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين. A bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan rana mai albarka, ranar Laraba, 1 ga watan 1, 1445 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 19 ga watan Julai, watan 7, shekara 2023 miladiyya. Za mu ci gaba da karatunmu na Ashifa bi ta'arifi huquqi sayyidina al-Mustafa sallallahu alaihi wa sallam na Alqadi Iyad. Yau muna zama na shida a zagaye na biyu da muka dawo. A gabanin mu shiga karatun Ashifa, na farko muna yi wa junanmu murna da dawowar wannan shekara. Muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya ta zama mabuɗi na alkhairi a gare mu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya ta zama shekarar ƙaruwar kusanci da Allah, ƙaruwar kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ƙaruwar kyautace ayyuka alfarman manzon Allah. Sannan ina ƙara tunatar mana da cewa shekarar da ta wuce fa ba ita bace ta wuce, ajalinmu ne ya wuce. Domin al-lailu wan naharu la yataghayyaran, walakin nahnu ahlu taghyir. Dare da rana fa ba sa canjawa. Ko da dare ya wuce dai, wani dare ne zai biyo bayan shi. In wuni ya wuce, wani wunin zai biyo bayan shi. In ka lura, duk lokacin da aka ce rana ta wuce ko dare ya wuce ko wani wata ya wuce, mu ne muka wuce. Kuma wannan gabaki ɗaya ramzi ne na cewa muna rage rayuwanmu ne na duniya, sannan muna ƙara yi wa gidanmu na duniya nisa, muna ƙara kusantar gidanmu na lahira. Haka ne? To idan kuwa ya tabbata mun gane haka, to ashe wajibinmu a nan shine mu tabbata wancan gidan da muke ƙara kusanta, tanadinmu da gyare-gyarenmu da kwalliyarmu, komai in muka samu na kwalliya mu kai wancan gidan. Don haka abun mamaki ne ƙwarai ga mutum ya mayar da hankali wajen gyara da yin kwalliya wa gidan da zai bari, zai fita ya bari, amma inda zai koma ya zauna ko ya bar shi bai gyara ba. Haka ne kwatancinmu idan muka yi ta damuwa da gyara duniyarmu ba tare da mun tuna lahirarmu ba. Da haka al'ummar musulmi, abu wajibinmu mu mayar da hankali cewa muna ƙara kusantar gidanmu na lahira. Don haka mu tabbata mun ba shi dukkan kulawan da ya kamata, saboda ranar da za mu shige shi mu iske shi yana da kyau. Abu na biyu da zan ja hankali a kan shi shine wata zahira. Idan wannan watan ya zo, yau muna ɗaya ga shi, nan da kwana 10 za mu iske wata rana mai girma a cikin shi, shine ranar Ashura. Wannan rana ta Ashura rana ce wadda ta haɗa abubuwa da yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo Madina, sai ya iske Yahudawan Madina suna azumtar ranar Ashura. Sai ya tambaye su, menene dalilin da yasa kuke azumtar wannan wurin na Ashura? Sai suka ce, ya Rasulullahi ko ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kaga wannan ranar An ba mu labari a cikinta ne Allah Tabaraka wa Ta'ala ya dilmiyar da Fir'auna da rundunar shi, ya halakar da shi, ya tseratar da annabin mu Annabi Musa. Da haka sai muke azumtar wannan rana saboda godiya wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya tseratar da masoyinmu, ya halakar da maƙiyinmu a cikinta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce nahanu ahaqqu bi Musa minkum. In dai wannan abun ana yi ne saboda murna da godiyar Allah akan alkhairin da yawa Annabi Musa a ranar, ai kaga mun fi ku cancanta da mu yi haka wa Annabi Musa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce in Allah ya raya ni shekara mai zuwa zan azumci wannan rana, amma sai yake cewa sahabban shi ku bambanta da Yahudawa, dan haka ku ƙara rana ɗaya ku yi Tasu'a ku yi Ashura. Wannan shine ɗaya daga cikin muhimman abubuwa da suka tabbata a Ashura, shine ana yin azumi, wanda da azumin Tasu'a da Ashura shine azumin farilla. Kafin daga baya watan Ramadana ya zo a wajabta azumin watan Ramadana, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce to yanzu Allah ya mai da farillan ku a Ramadana, dan haka wanda ya samu dama ya azumci Tasu'a da Ashura sai ya azumce su. An gane? To wannan ɗaya daga mafi muhimmancin abin da ya kamata mu tuna a ranar Ashura. Akwai abu na biyu wanda shi kuma a cikin da'irar musulunci ya faru. Wannan rana ta Ashura ita ce ranar kuma da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙaddara wasu mutane waɗanda suke sun yi nesa da rahamar Allah, sun haƙura da samun kusanci da manzon Allah domin kwaɗayin gyara duniyarsu kawai, suka yi ta'addanci wa iyalin manzon Allah, Ahlul Baiti na sidna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, shine al-Imam al-Husayn da ƴan uwan shi a Karbala. An ce an shahadantar da jikokin manzon Allah a wannan ranar ta Ashura aƙalla mutum 25. An kashe su gilatan, an azabtar da su da ƙishin ruwa, an ɗaure su, an azzaba su da dukkan anwa'ul azabi, da ƙarshe aka kashe su. Jagoran su al-Imam al-Husayn aka cire kanshi, aka sa a tasa, aka tafi aka kai shi zuwa ga sarkin zamanin Yazidu ibn Muawiyata, wanda nan malaman musulunci kamar al-Imam Jalaluddin Suyuti rahmatullahi alaihi da ya kawo kissar wannan ta kisan al-Imam al-Husaini, sai ya ce Allah ya la'anci wanda ya kashe al-Imam al-Husaini, Allah ya la'anci kwamandan rundunar da suka jagoranci kisan Sayyidina al-Husayn, Allah ya la'anci har Yazidu shugaban ƙasan da yayi umarni a je a kashe masa al-Imam al-Husayn. To lallai dukkan musulmi, dukkan masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ciyo, ya ji raɗaɗi na kisan al-Imam al-Husayn. Wannan haka yake. Maganan jin ciyo da kisan al-Imam al-Husayn ba wane da ya shafi Shi'a kawai. Ahlus sunna wal jama'a suna bambanta da Shi'a, suna bambanta da 'yan bid'a a wannan mas'alar cikin abu guda biyu. Mu Ahlus sunna wal jama'a muna jin ciyo akan kisan al-Imam al-Husayn, muna la'anta ga wanda ya kashe al-Imam al-Husayn da wanda ya umarni. Amma kuma siyasar waccan da ta faru a wancan zamanin bai ba wa mu Ahlus sunna wal jama'a ƙofa mu zagi sahabban manzon Allah, inda muka bambanta da Shi'a. Duk abin da suke ji na kishin al-Imam al-Husayn, mu Ahlus sunna musamman sufaye muna da wannan kishin. Amma inda muka bambanta da Shi'a shine ba za mu yadda mu taɓa mutuncin ɗaya daga sahabban manzon Allah ba, ba za mu yadda mu taɓa mutuncin ɗaya daga matan manzon Allah ba. An gane? Muna bambanta da 'yan bidiya. In na ce 'yan bidiya yana nufin 'yan izala da ire-irensu da nawasi, wanda su kuma suna ganin ka zo ka nuna damuwa da kisan al-Imamul Husayn wai kamar shi'anci ne. A Najeriya aka samu wani malami, ina cewa malami ne kawai ta samu han, amma ba malami ba ne. Duniyar ilimi ta shaidi jahili ne. Zan iya faɗa gaba gadi akan shi cewa jahili ne, ban masa rashin adalci ba. Kuma Mummunan mutum, mugun mutum, mai gurɓatacciyar aƙida. Wannan mutumin sunan shi Dr. Ahmad Gumi. Dr. Ahmad Gumi ba ɗabi'a ta bace kama sunan mutum ƙarara haka, to amma dalilai da yawa sun sa zan kama sunan shi. A ƙasar nan ya zo yana ba da labarin kisan al-Imam Hussein. Da ya tashi sai ce wai sai kaga mutane sun tayar da hankali, ana ta wani damuwa, ana ta wasu abubuwa, wai dan an kashe Imam Hussein. Sai ce to dan an kashe Hussein so what? Kaji, an kashe Hussein so what? Amma ba zai iya faɗa cewa an kashe Sardauna so what ba, saboda Sardauna abokin uban shi ne. Yana jin ciwon kisan Sardauna, in yau yake ba da labarin illar da aka wa Arewa zai ji ciwo an kashe Sardauna. Kashe Sardauna a wurin shi ba so what ba ne, amma kashe al-Imam al-Husaini jikan manzon Allah so what ne. Ba yau ba ne, ba wannan ne ka tobarar shi ta farko ba wadda ta nuna gurɓatar aƙidar shi. Shine fa mutumin da ya ce ba dan da Sayyidina Umar ba, to da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wal iyazu billah, wal iyazu billah, wai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rubuta shari'a. Yace wai Sayyidina Umar shi ya kwaci addini daga wajen manzon Allah, wal iyazu billah. Abin da yasa ne wannan misalai kadai, mahallin shahidi na maganar da ya na cewa an kashe Imam Hussein so what. To su suna gani ka nuna damuwa ko ka nuna la'antar waɗanda suka yi kisan Imam Hussein ko ka kuskurantar da su wai wani laifi ne ma Ahlus sunna wal jama'a. Wannan shi ma mu sufaye ba ma tare da wannan. To amma duka wannan shimfiɗa da nake, abin da nake so in ja hankalin mu akan shi, abin da aka yi wa al-Imam Hussein mu sufaye a wurin mu ba sai ranar Ashura muke nuna bakin ciki ba. Al-Imam al-Busiri Allah ya ƙara masa yadda yana faɗa a cikin hamziyar shi, ya ce kullu yawmin wa kulli ardin lihuzni fihi mu Karbala wa Ashura. Yace ni a wurina in ina tuna abin da aka yi wa Imam Hussein, ni wallahi kowace rana ma Ashura ce a wurina, ma'ana ranar bakin ciki ne in dai zan tuna abin da ya faru, lihuzni fihi mu Karbala wa Ashura. Yace sannan kowane gari ne a wurina Karbala ne. Da haka abin da nake so in isa zuwa gare shi, bukukuwa da ake yi na sa baƙaƙen kaya da nuna zaman makoki da wani tafiyar ƙas da wani mammarin jiki da kekketa jiki da wasu abubuwa na bid'o'i, wai ranar Ashura ta zagayo wai sai kayi haka zaka nuna kayi ji ciwon abin da aka yi wa Imam Hussein, wannan ba daidai ba ne. Da haka Ahlus sunna wal jama'a sufaye mu kenan, kar ɗayan mu yayi musharaka a kowane irin bukukuwan Ashura da 'yan Shi'a suke yi, ba addini ba ne. Kuma su ma 'yan Shi'a suna da nasu siyasar a cikin abin da suke yi wajen kisan al-Imam Hussein, suna da nasu siyasar. Ga tambaya, al-Imam Hussein ba jikan manzon Allah ba ne? To al-Imam Hassan fa shi ba jikan manzon Allah ba ne? Suna da wani bambanci ne tsakanin al-Imam Hassan da al-Imam Hussein? Shi al-Imam Hassan ba kashe shi aka yi ba? Kashe shi aka yi shi ma. Dan Allah mun sha ji ƴan Shi'a suna wa Hussein ko ba sa yi? Amma mun taɓa ji sun ce wa Hassan. Mun sha ji suna ce muna jimamin kisan Hussein. Mun taɓa ji suna cewa muna jimamin kisan Hassan. Komai labarin su Hussein, Hussein, Karbala, Karbala. Me yasa suka manta da Imam Hassan? Ashe su ma cikin abin da suke siyasa suke kawai, ko sun sani ko ba su sani ba. Dan haka wanda ya taya su waɗannan bukukuwan baƙin ciki, bukukuwan Ashura, siyasa yayi ba addini ba. Siyasa yayi ba addini. Dan haka ba mu da alaka ta kusa ko ta nesa da bikin baƙin cikin Ashura. Amma damuwar abin da aka yi wa al-Imam Husaini, mu ga al-Imam Busiri ya faɗa mana mu kullum ma Ashura ne a wurin mu, inda ana magana Imam Husaini. An gane? Abinda kawai zan faɗa mana da ƙarshe, idan ranar Ashura ta zo, abin da aka sani a sunna shine azumi. Mu yi ƙoƙari wanda Allah ya ba iko ranar Tasu'a da ranar Ashura mu azumce su. Akwai maganan cika ciki, ko da yake magana ne da ake ta saɓani akan inganci shi ko, amma dai malamanmu sun tafi akan cewa tun da daman dai aƙalla dai mu sani cewa lamarin cika ciki Wani lamari ne na fada'ilul a'mal wanda hadisi da'ifi yana iya warkarwa. Ka'idar malaman hadisi kenan. Hadisi da'ifi ana iya amfani da shi cikin fada'ilul a'mal. Sai aka ce daren cika ciki ana so mutum ya yalwata wa iyalin shi da nau'o'in abinci. Kila ya diba wani abu marmarin da in ya kawo gida kowa zai yi murna a wannan daren, sai yayi. Ana raja'i wanda ya haka Allah zai yalwata masa sauran shekarar shi gabaki ɗaya. To ka kaddara ma cewa wannan hadisin bai inganta ba, sai ka ce ranan Ashura ɗin nan an gama azumi zaka kawo kayan marmari a yalwata wa iyali, kowa yayi murna, kowa ya ji daɗi. Ka kaddara nassi bai inganta akan yi ba, sai ka yi. To ko ba a baka lada ba, zunubi gare ka? Kaddara baka samu lada ba, zunubi gare ka? Ba wani zunubi. Da haka ashe idan Allah ya ba mutum iko yayi daren cika ciki ba laifi. Ana raja'i wanda ya yalwata wa iyalin shi a wannan dare yayi tawassuli, Allah zai yalwata masa shi kuma a sauran shekarar shi. To amma mu sani ba wani abu ne na wajibi wanda zaka je ka kinkimo bashi kai ta yan buga-buga dan ka je ka samo kayan annashuwa ka kawo gida daren Ashura, ba wani dole ba ne ba. In an samu iko a yi din a yalwata yana da kyau. Wannan dai shine dan gabatarwar da zan yi akan wannan ranaku da suke fuskanto mu ranan Ashura. Mafi girman abin da nake so ko mu yi tarkizi akai shine ba mu ba musharaka a duk wani kayan jimamin Ashura da Shi'a suke. Mu ba 'yan Shi'a ba ne. Abin da ake wa Imam Hussein kan muna jin ciwo, kuma da Allah zai sanya mu samu lokaci, kila ban sani ba karatunmu na rana wata yau, kila ko na ranar Litinin, in Allah ya ba da iko, kila mu yi ɗauko labarin abin da ya faru da waɗannan sahabban jikokin manzon Allah, ko in ce Ahlul Bait Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Issa ta insafi wadda ta nesanta daga guluwin Shi'a da kuma jafa'in nawasi. Bada isar gwargwaron yadda hali ya ba da, yadda take a wajen Ahlus sunna wal jama'a na gaskiya. Duk abubuwan ruwayoyi na Shi'a da ke ciki a cire, ruwayoyi na nawasib da ke ciki a cire, mu faɗi gangariyar tantagariyar abin da ya faru ga waɗannan bayan Allah. In Allah ya ba mu iko, Allah ko Litinin ko Laraba a karatunmu na nan, insha Allah za mu yi haka idan ban manta ba. A wannan dai shine za mu tashi. Har yanzu muna cikin muqaddama ko muqaddima na littafin Ashifa. Al-Imam Al-Qadi Iyad yana faɗa yana cewa fa badartu ila nukatin safiratin an wajhi al-gharadi mu'addiyan min dhalika al-haqq al-muftarada ikhtalastuha ala isti'jalin. Nan muka tsaya ko za mu tashi limal mar'u bi sadadihi min shughulil badani wal bal. Yace to duka dai gashi yayi bayanin yadda yana ba da labarin dalilin rubutawar shi littafi ko da abin da ya faru duka. Wani ne ya tambaye shi kuma ya tai naci, yana ta tunanin zai yi ko ba zai yi ba, amma da ya tuna ayoyi da hadisai da suka yi magana akan illar ɓoye ilimi bayan ka san shi, ya kuma tuna cewa idan yayi zai samu lada na yin, shi ma wanda ya tambaye shi zai samu lada na dalilin tambayar shi ne aka yi littafin. Da wannan dalilan sai ce sai na yi gaggawa cikin tattara ɗan abin da ya samu, ya ce sai na ɗan tsatsakuro cikin gaggawa na haɗa wannan littafin. To yana so ya faɗa mana menene dalilin gaggawar, menene dalilin da ya sa tsakure kawai ya yi cikin gaggawa. Sai ce dalilin shine limal mar'u bi sadadihi min shughulil badani wal bali, saboda abin da wannan mutum ya samu kanshi, yana nufin kanshi kenan, saboda halin da na samu kaina na shagulgular rayuwa, akwai abubuwa da suka dame ni min shugulil badani wal bali. Shugulul badani, shagulgula na jiki, su ne ayyukan yau da kullum. Sai an fita an je an yi aiki, an samu ɗan abin da za a samu wa iyali, shugulul badani ne wannan. Wal bali, da kuma shagula na zuciya, shine damuwoyin da yake ciki.
To me ya jawo shugulul bali din, shugulul badan wal bal din duka? Wannan abin da ya faɗa zai iya yiwa shine dalili. Shine ce bima qullidahu min maqalidil mihna allati tuliya biha. Abin da ya shagaltar da jikin shi kullun yana aiki, ya shagaltar da zuciyar shi kullun yana cikin damuwa saboda abin da aka rataya ma wannan bawan Allah, shine alqazi Iyad din kenan, na aikin da aka dora masa, wanda allati tuliya biha, wanda wannan aikin Allah ya jarabce ni da shi ne. Malamai da yawa nan sun ce yana nufin alƙalanci, halin da ya tsinci kanshi na zama alƙali. Halin alƙalanci yushgilul badana wal bal, saboda ai zaka fita kai aiki ka cinye lokacinka cikin shari'a, zuciyanka kuma tana ta ɗarɗar ka dace ko baka dace ba, saboda abin da muka sani na nassoshi da suka zo wajen tsoratar da aikin alƙalanci. Man wulliyal qada faka annama zabaha nafsahu bighairi sikin, ko faqad zabaha nafsahu bighairi sikin. Duk wanda aka ɗora wa alƙalanci ya amsa, to wannan mutumin ya yanka kanshi ba da wuka ba. Da maganan qadiyani fil nari wa qadi fil janna, alƙalai biyu ƴan wuta ne, ɗaya ne ɗan aljanna. Malamai suna ta magana menene hakan ke nufi, shin wanda yana nufin mafi yawan alƙalai za su shiga wuta ne? Sai wasu suka ce a'a, in ka kalli hay'ar alƙalanci zaka iske kawai ɗayan cikin uku ne. To biyu daga ciki zaka iske a su ne wanda ake wa barazanin ko ake tsoratarwa da shiga wuta. Shine alƙalin da ya san ilimin shari'a amma baya aiki da ilimin, yana yin san kanshi. To wannan aikin alƙalai ne da za su shiga wuta wanda ake tsoratarwa. Ko kuma alƙalin da bai san shari'ar ba sai yake yi, to ko ya dace shi ma yana cikin barazanan wannan qadiyani finnar din. Amma alƙalin da zai shiga aljanna, wanda ake wafatin shiga aljanna, shine wanda ya iya shari'a kuma yake yin shari'a gwargwadon abin da shari'a ta tsara ai, ba son zuciya. To wannan ta sanya duk wanda aka ɗora wannan mihina din yana jin damuwa a cikin zuciyar shi cewa ya dace ko bai dace ba. Shine ya ce fakadat tashgalu an kulli fardin wa naflin. Wannan aiki da aka ɗora min har ya kusata ma ya shagaltar da ni daga ayyuka na farilla da nafila. Wa taruddu ba'da husni taqwimi ila asfali sufulin. Sannan bayan Allah ya yi ni a mutum mumini, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin. Ai asfala safilin, Allah ya maida bawa dan adam asfala safilin in ya zama ya kafirce wa Allah. Sai ce to wannan nauyin har yana nema ya dawo da ni asfala sufulin bayan Allah ya yi ni a cikin husnul taqwim. Ma'ana yana dai jin tsoro, yana tawazu'u, yana kankan da kai Allah ya datar da shi akan wannan nauyi da aka dora masa na alƙalanci, Allah ya sa iya. Saboda fa idan ba a dace ba, to bayan ya cinye maka lokaci kuma zai jaza maka azaba har wayo. To kaga ina amfanin shi? To shine abin da yake nuni zuwa gare shi. Sai ce walau aradallahu bil insani khairan la ja'ala shughlahu wa hammahu kullahu fima yuhmadu gadan wala yudhammu mahallu. Sai ce da Allah Tabaraka wa ta'ala ya so alkhairi da wannan mutum, wato yana nufin kanshi, la ja'ala shughlahu, da ya sa ayyukan shi gaba ɗaya, wa hammahu, da tunanin shi gaba ɗaya, kullahu duka, fi ma yuhmadu gadan, cikin abin da za a gode ma wanda ya aikata gobe kiyama. To menene ma yuhmadu gadan? Shine ayyukan wajibin shi, ya damu kawai da farillan shi da nafilfilin shi kawai. Wala yuzammu mahalluhu, ba abin da zai yi kuma a zarge shi ba a wannan ranar, shine ayyukan laifi. Falaysa samma siwa nadaratin na'im aw azabil jahim. Mun san ku a can lahira ɗayan biyu ne kawai, ba na uku. Laisa, ba wani abu samma a can lahira siwa nadaratin na'im, ko dai jin daɗin aljanna, aw azabil jahim, ko azabar wuta, ba na uku. Wala kana alaihi bi khuwaisatihi. To da ku haka ne, da maimakon ya shagalci da ayyukan wasu da gyaran wasu, Da ya shagaltu da kanshi kawai. Wannan shi zai bashi dama ya iya waffara lokacin shi cikin ayyukan da suka dame shi, wanda za su sa ya samu kyakkyawan makoma a lahira, kar ya jefa kanshi cikin abin da za a mai azaba. Wastinqadi muhjatihi, da kuma ya damu ba ya da hammi illa ya za a yi ya tseratar da rayuwar shi daga azaba. Wa amalin salihin yastaziduhu, da kuma ya koma tunanin ya za a yi kullun damuwar shi shine wani aiki ne na alkhairi wanda zai yi ƙari akan abin da ya baya. Wa ilmin nafi'in yufiduhu aw yastafiduhu, ko kuma da ya sanya hammin shi gaba ɗaya cikin wani ilimi mai amfani wanda zai amfanar kuma shi ma ya amfana. Ilimin nafi'in yufiduhu, ta hanyar wani ilimi wanda idan ya karantar da wani zai fa'idantar da wani, aw yastafiduhu, ko kuma zai nemi fa'idanta da wannan ilimin. Dama ilimi bakin shi kenan, kai ka fa'idantu ka fa'idantar da waninka, to shine ilimi nafi'un kenan. Jabarallahu ta'ala sada qulubina, amma a haka ina roƙo Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora karayar zuciyarmu, wato ya ɗinke barakar zukatanmu. Wa ghafara azima zunubina, Allah ya gafarta manyan zunubanmu. Anan da ya ce azima zunubina, wani zai ce to banda sagairha? A'a, su a wurin sufaye duk da ba su musunci cewa akwai saga'ira da kaba'ira, ba su musanta ba, saboda zabi ɗin da malamai suka ba da na cewa ana bambance zunubi babba da zunubi ƙarami, ko ta hanyar duk zunubin da aka faɗi uquba a kan shi a duniya ko a lahira to kaba'ira ne. Duk zunubin da ba a faɗi uquba a kan shi a duniya ko a lahira ba saga'ira ne, sagira ce min sagair ko. To ba su musunci wannan rabawar ba. To amma a wurin sufaye suna mamaki wai da zaka nuna wani sabo ka ce ƙarami ne. To ba dai Allah aka sabawa ba? A cikin sabawa Allah har akwai ƙarami? To su a wurin sufaye kenan. Dan haka da ya ce azima zunubina, har wanda kake gani dan ƙaramin zunubi ne a wurin ka, shi a wurin shi babba ne. Da haka yana ce Allah ya gafarta mana zunubanmu gaba ɗaya, a wurina ba ƙarami, haka yake nufi. Shi yasa bai ce ka ba'ira zunubina ba, sai ce azima. Dan in ya ce kaba'ira ko saga'ira ya nuna maka shi ma ashe yana kallon akwai babba akwai ƙarami, a wurin shi kowanne ma babba ne. Shine gafarallahu dhunuba wa ghafara azima zunubina wa ja'ala jami'a isti'dadina li ma'adin. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa duk tanadinmu ya zama muna yi ne dan lahiranmu. Kenan duk ayyukanmu ya zama muna yi dan lahiranmu, kar Allah ya sa mu yi wani aiki wanda za mu nemi rabon duniya a cikin shi. Wa tawaffuri dawa'ina fi ma yunjina, Allah ya sa duk damammakin da muke da su mu sarrafa su cikin abin da zai tsiratar da mu. Wa yuqarribuna ilayhi zulfa, kuma ya kusata mu zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa yuhzina bi mannihi wa rahmatihi, muna kuma fata Allah ya ba mu ba dan aikin mu ba, ya ba mu kawai saboda yalwar kyautar shi, saboda rahamar shi. Ababen nan Allah ya yi dan ya bayar ne. Aljannan nan da Allah ya halitta ba dan ya shiga ba ne, dan mu bayi. Jin daɗin duniyan nan ba dan yayi amfani da shi ba ne, dan mu yayi. Gafarar da ya tanada ba dan ya gafarta wa kanshi ba ne, dan mu yayi. Mu kuma a cikin mu babu dan shi, babu mahaifin shi, ba matar shi, ba dan uwan shi. Haka ne, wato lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. To tunda haka ne, ashe balle mu ce a'a kila ba za mu samu ba sai 'ya'yan shi sun gama samu, ba ya da ɗa. Ba za mu samu ba sai iyalin shi sun gama samu, ba ya da iyali. Mu ɗin nan dai mu din dan mu yayi. To muna so Allah wannan abubuwan da yayi dan mu ba dan ya amfana da su ba, dan ya amfanar da mu ne yayi. To Allah ya ba mu daga wannan kasan. In ya riƙe ma ba abin da zai da su. Misali ko wani salihi yana addu'a yake cewa Allah idan kai man gafara baka ragu ba, amma ni na karu. In ka riƙe gafara ka hana ni, to da ka riken ba karuwa kai ba, amma ni na ragu. Sai ce ya Ubangiji ka bani abin da zai kara ni kai baka ragu ba, kar ka hana ni abin da ko ka riƙe kai baka karu ba kuma ni na ragu. Ka ji salon addu'a. Misali han bayi suna da irin wannan da yawa.
Shi ya sanya duk wanda kaga yana gilgilwa da shi gani yake yayi aiki, dan haka shi kawai yana ganin shi an ce ina mutanen ƙwarai zai ce ga mu. Wannan bai san Allah ba. Ai wane mai sako ne, dan haka shi mutumin banza ne, bai san Allah ba. Yadda ake wa Allah ka nuna kai din ma baka yi ba. Da haka shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkaninku ba wanda aikin shi zai sa shi aljanna. Suka ce har kai ya Rasulullah? Sai ce hanni, sai dai kawai in Allah ya lulluɓe ni da rahamar shi. To wannan shine ana faɗin wani mutum to da ke irin wannan kisoshin bai kamata ana kawo su ba saboda zamani, ko daman yanzu yadda sharholiya ta yawa, mutane sai su fake da kawai ai akwai rahama akwai gafara a je ta sharholiya, ko ba haka ake yin haka kuma kamar rena Allah ne. Tunda shi ya ce kayi, kayi mana. Ya ce kayi bauta, kayi bauta mana. Ya ce ka guje wa zunubi, ka guje zunubi mana. Idan zunubin ne ya haye ka ba yadda ka iya, sai ka koma sai ka nemo gafara. Amma kawai ka yi kwance, Allah ya ce ka yi ibada ce ban na yi, me damuwan kai? Sai saboda kana da rahama. Wannan ai kamar izgili ne. Allah ce ka guji sako na, sai ce na ƙi in guda. Dan menene ba za ka guda ba? Saboda kana da rahama. Wannan ai kamar wasa da hankali. To da haka ba a girmama Allah ba, ba a san Allah ba an yaka. Amma dai akwai waɗanda su kuma ƙila haka Allah ya kaddara musu rayuwa. To da ke kar in shiga wani babi kuma na mai wahalar fita, ƙila har zai bayar da mu zuwa ga kadariya da jabariya, ko waɗanda wasu suna ganin cewa duk ɗan adam ba ya da zaɓi, duk abin da ya yi dama haka Allah ya halicce shi da ni. To da haka dan me za mu azaba? Wasu kuma suka ce a'a, su ne jabariya kenan ko? Su kawai ɗan adam yau in kaga kafiri ba shi ya ga dama zama kafiri ba, Allah ne ya mai da shi kafiri. In kaga mai sabo ba shi ya ga dama zama mai sabo ba, haka Allah yake son ganin shi. Kaga kalimatu haqqin urida bihal batil kenan ko? Dan haka waɗannan sai suka sakankance kawai su duk inda ta faɗi sha. Wasu kuma suka ce a shi ɗan adam kawai shi yake yin abin da ya ga dama. In yayi aikin lada shi ya ga dama yayi, in yayi aikin zunubi shi ya ga dama yayi. Dan haka ba dalilin da zai zunubi kuma ya zo ci a gafarta mai, wace yayi bayan yana da ikon ya ƙi. Kadariya kenan. So duka dai sai aka ce wancan kuskure, wannan kuskure. Ahlus sunna wal jama'a abin da ake so ka dage ka yi ayyukan alkhairi, sai ka ga Allah ne ya datar da kai cikin ayyukan alkhairin, kar ka ga aikinka. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Idan ka saba wa Allah, to inna Allah la ya'muru bil fahsha'i. Saboda haka nan sai ka ce wa Allah kawai ni ne ya Ubangiji, amma ka gafarta mu. Duka na kau da kaina daga maganan wata kisa da na so in bayar na wani wanda yayi ta ayyukan sabo, malami ne amma ta ayyukan sabo har ya mutu. Abu Nawas ko Abu Nawas. Sai aka yi mafarkin shi a aljanna bayan ya mutu. Sharholi ya fi sosai a duniyan nan. Kaga giya, subhanallah. Kar wani in magana sai su ce ai dama ana cewa sufaye suna halatta shan giya, ba sufi ba ne. Wani malami ne daga cikin malamai kawai. Shi kuma sai Allah ya jarabce shi da wannan rayuwar. Har wata rana malamai ƴan uwan shi suka da aka je za a yi marwa, aka ce kaga Abu Nawas, muna jiya maka wallahi za ka yi nadama. Sai ce a wallahi ba ni zan yi nadama ba, ku za ku yi nadama. Suka ce lahiran muke kallo, ce har a lahiran ma ku za ku yi nadama ba ni ba. Suka ce mai dalili? Ya ce wallahi kun ga in muka je lahira, kun dai ga a nan duniya na yi sharholiya ta yadda nake so, duk abin da ya mun daɗi a raina yi abuna. Ku kuma kun zo kun takure kanku, ga abu kuna so amma saboda tsoron lahira kun ƙi. Sai ce to in muka je lahira za ku ga yadda Allah yake bonanzar rahama. In aka gama da ku mu ma masu zunubin sai a kira mu a ba mu, sai mu jame da ku a aljanna, sai ku ta ciza ya tsaki. Yo da na sani ni ma a duniya ai lokacin nan da na shiga kunci kaza, ai na dan yi kaza na dan burare kawai. Shine ce idza ma ji'ta rabbaka yawma hashrin nadimta lima tarakta min al-ma'asi. Kaga yadda kake ta takure kanka nan, wallahi aka je lahira sai kai nadama. Dan in kaga yadda ake raban lahira sai ka ce raban rahama kai Da na sani ba shi da na dan taba sharholiya ta dai haka, na ta can wahala kawai ina zama. To amma dai wannan fahimta shi ne. Da ya mutu sai aka yi farkin shi aljanna. Abu Nawas, da gaske kai ne aljanna? Ce wallahi ne. Yo me ya faru? Sai Allah ya yafe mun. Ba na gaya muku ba. To mi kai wa Allah ya yafe maka? Yace da na tashi mutuwa sai na rubuta wasu yan baitoci. Suna nan ƙarƙashin wusada ta, ƙarƙashin matashin kai na, aje a duba. An ga mi na gaya wa Allah. Da aka diba, mai mafarkin da ya farka sai ya zo gidan shi ya ce a diba ƙarƙashin matashin Abu Nawas inda ya jinya. Ba a samu takarda ba, ana duba sai ga takarda. Aka buɗa sai ga wasu baitoci. Abin da yake cewa ya rabbi in azuma zunubi kasratan wa laqad alimtu bi anna afwaka azam. Ya Ubangiji, duk da na san cewa ina yi manya-manyan zunubai, sai ce kuma haka ne. To amma duk yadda zunubai na suka girma saboda yawa, na san da an kusata su da afuwarka sai a ga afuwarka ta fi su girma. Walaqad alimtu bi anna afwaka azam. Sai ce inni da autuka ya ilahi tadarruan wala in radatta yadi faman za yarhamu. Yace to gani dai da zunuban nawa na rugo, ina roƙonka, ina kuma mai kankantar da kai, na yarda duk abin da kace na yi na yi, ni ma na san na yi. To Ubangiji, idan ka mayar da ni ba tare da na samu abin da na zo roƙo ba, faman za yarhamu. To wa gare ni kuma wanda ya fi ka rahama da zan je wurin shi in nema? Akwai wani mai rahama bayan kai? In kana la yarjuka illa muhsinun faman alladhi yarjul musii'ul. In kai ka keɓance rahamaka ka ce sai waɗanda suka kyautata zaka ba, ba wanda zai zo wurin kai roƙa ya samu sai wanda ya aiki mai kyau. To mu bayan ka da muka munana sai ka gaya mana wajen wani Ubangiji za mu je mu amsa. Faman allazi yarjul musii'ul muslimun. Sai ce dan haka ni yanzu mali ilayka wasilatun illa raja wa jamilu zanni thumma inni muslimu. Ba ni da kowane hope a wurinka, ban da kowane fata, ban da wani abu wasa'il da za su kai ni zuwa gare ka ya Ubangiji sai kyakkyawan fata. Wasila ɗin nan dama Allah ce allazina amanu taqullaha wa tabu ilayhi wasilata ko sai ce to ni wasila ta abu ɗaya ne kawai, shine arraja wa husnul zanni, shine wa jamila zanni. Sai ce amma dai na san duk abin da na yi sun ba inni musulmi, na san ni musulmi ne ba mushriki ba ne. Eh, na san kam na yi sharholiya yadda ya kamata, amma dai ni musulmi ne. Duka wannan kam ya zame, kar kai irin shi. Amma duk abin da muka yi na ayyuka wanda Allah ya datar da mu muka yi na ayyukan alkhairi, kar mu kalle su, mu tsaya wa yuzina bi mannihi wa rahmatihi. Allah ka ba mu da kyautarka da rahamarka ba don cancantar mu ba ya Ubangiji. Walamma nawaitu taqribahu wa darrajtu tabawibahu wa mahadtu tahsilahu wa khallastu tafsilahu wa intahaytu hasrahu wa tahsilahu tarajjamtuhu bishifa bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Yace yayin da nawaitu taqribahu, nay niyyar kusantar da wannan littafin, ma'ana in samar da shi daga babu. Wa darrajtu tabwibahu, na kuma tsara babobin shi. Anan darrajtu kamar misali sai na tsara daga wannan babin sai wannan, wannan babin shi zai fara zuwa sannan wannan shi, kamar dai duraj na bene. Kaga za a jera matakan daga wannan abin takawar sai wancan, daga wancan sai wancan, shine darrajtu tabwibahu. Da na tsara babobin yanda ka san matattakalar bene, sai na taka wannan na wuce sannan in dora wancan babin, sai na yi wannan sannan in dora wancan, shine ma'ana darrajtu tabwibahu. Wa mahattu ta'silahu, sannan na shimfiɗa inda zan ɗora ginin nawa, wato na sa masa foundation, shine mahattu ta'silahu. Wa khallastu tafsilahu, na kuma na zazzabo fasillan babin, fasillan da zan sawa babobin. Wanta haitu hasrahu, na yi nufin tare shi wa tahsilahu da samar da shi littafin. Tarajjamtuhu bishifa, sai na sanya masa suna da waraka. Bi ta'arifi huquqi sayyidina al-mustafa, ta hanyar sanar da mutane haƙoƙin manzon Allah. To a nan Sai wasu malamai suke gani kamar ba haka ya dace ya ce ba. Da sai ce bi ta'arrufi ba bi ta'arifi ba, bi ta'arrufi bi huquqil Mustafa. Ashifa waraka cikin neman sanin kadarin manzan, haƙoƙin manzan Allah, cikin neman sani, ba cikin sanar da haƙoƙin ba. Ai ba wanda ya san haƙoƙin Annabi Muhammadu gaba ɗaya. Har masu yi wa Ibn Taymiyyah ma uzuri da ya soki Ashifa, suna cewa ai ma'anan da yake nufi a kan sunan da ya ba littafin ne, Algala hazal mugairibi da ya faɗa, wannan ƙaramin ɗan magarib ɗin tasgiri ne yayi guluwi a cikin Ashifa. Wasu suna mai uzuri suna cewa ai akan sunan ne, yana nufin ai sunan da ya ba da kaman yayi guluwi akai, ya nuna kaman ya isa ya sanar da haƙoƙin manzon Allah, ai bai isa, sai dai ta'arruf, ya nemi sanin. Kuma sunan da ya sa wa littafin gaskiya ya dace, Ashifa, waraka. Dan ba wani magani da zai warkar da imaninka baka san haƙƙin manzon Allah ba, babu. Duk abin da duk ƙwayar da zaka sha ba za ta iya ba imaninka garkuwa ba, ta ba shi rigakafi in ya sa kamu da rashin lafiya, ta ba shi lafiya kamar sanin haƙƙin manzon Allah. In zaka sauke Qur'ani daga Bakara hannasi, in baka san haƙƙin manzon Allah ba, to imaninka bai warku ba. In zaka yi zikirorin duniya duka, in baka san haƙƙin manzon Allah ba, imaninka bai warku ba. Amma ko baka haddace komai a Qur'ani ba sai Fatiha da surar da zaka yi sallah, in dai ka kiyaye haƙƙoƙin manzon Allah, imani ya samu. Ko yaya ka samu wasu ƴan ayyuka, in dai akwai sanin girman manzon Allah, to imani ya samu. Wannan kan hadisi ne sahihi, hadisin Sayyidina Umar, lokacin da ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ina son ka. Hadisin mai Ashifa zai kawo shi a nan gaba, kuma Imam Bukhari ma ya kawo shi a Kitabul Iman, ina zato. Wanda ya ce ya Rasulullah, ina son ka fiye da komai banda raina. Annabi alaihi salatu wasallam ce to ai ba za ka zama mumini ba har ran naka ma sai ka ji ka fi so na fiye da shi. Da sai na Umar ya faɗi ce to ya Rasulullah, wallahi yanzu ina son ka fiye da komai har raina. Me annabi ce al'ana ya Umar, al'ana. Ashe kafin yanzu fa yayi komai na ayyukan ibada, amma ba istamfi akan imanin ba, sai da ya zo da soyayya. Sannan aka ce al'ana. To dan haka shine abin da yake nufi, lalle Ashifa ɗin nan sunan ya dace da littafin. Sai ce wa hasabtul kalama fihi ala wa hasabtul kalama fihi fi arba'ati aqsam. Yace sai na tattare zancen duk da zan yi a cikin Ashifa ya zama cikin ismi guda uku, guda huɗu ne. Al-qismul awwalu fi ta'zimil aliyyi al-ala li qadri hadha an-nabi qawlan wa fi'lan. Ismi na farko zai yi bayani akan girmamawar da Allah maɗaukaki yawa manzon Allah. Kuma wannan girmamawar Allah ya girmama Annabi sallallahu alaihi wa sallama a zance da aiki. A aikace Allah ya nuna girman manzon Allah. A faɗi a zance Allah ya nuna girman manzon Allah. Ya ce babun farko da shi zan fara. In ka lura, ko daga nan ya tsaya, ai ya gama. Wai idan ya faɗa mana cewa Allah da ya Annabi Muhammadu ya girmama shi, ai shikenan sai ya ƙyale mu, ya rage ruwanka. To ko dai baka girmama Annabi ba, Allah ya girmama shi. In kuma wata takama kake da ita, ai baka halicci manzon Allah ba, to wanda ya halitta shi ma ya girmama shi, ina ya kai da baka halicce shi ba? Wanda bai neman amfani wurin kowa ya girmama manzon Allah, ina ya kai da aka ɗanfara amfaninka da manzon Allah? Ba za ka tsira ba sai ka ba Annabi Muhammadu. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Rabauta ka duka tana cikin Annabi Muhammadu. To wanda baya neman komai wurin kowa ma shine Allah ya girmama manzon Allah. Ina ya kai da aka ce ma alamar rabautan ka ka ɗanfari da Annabi Muhammad? To kaga tun daga wannan babu ma ai an gama karatu. Sai ce wata wajahal kalamu fihi fi arba'ati abwab. To wannan ismi na farko na fuskantar da zance cikin shi cikin babi guda huɗu. Albabul awwal fi sana'ihi ta'ala alaihi wa izharihi azima qadrihi ladayhi wa fihi asharatu fusul. Babi na farko shine yaban da Allah yawa manzon Allah
صلى الله
da bayyana girman kadarin Annabi Muhammad a wurin Allah. Yace sai ne na fasali 10 duka wannan abin su kunsa. Kowane fasali zai magana ne akan irin yaban da Allah ya wa Annabi.
Da irin yadda Allah ya riƙa nuna darajar manzon Allah a wurin shi. Albabu thani fi takmilihi ta'ala lahu al-mahasin khalqan wa khuluqan wa qiranihi jami' al-fadail ad-diniyyah wa dunyawiyyah fihi nasaqan wa fihi 27 faslan. Babi na biyu zai magana cikin cikawar da Allah ya wa manzon Allah da dukkan kyawawan abubuwa. A halitta Allah ya cika annabi Muhammadu bai rage shi komai ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ya sanya sahabin shi da ya kalle shi ya Rasulullah, kulikta mubarra'an min kulli aib ka annaka qad kulikta kama tasha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya halicce ka kana mai kukuta daga kowane aibi. Kai ni dai ƙarshen abin da zan ce wallahi kamar kai ne ka ce a yi haka, an halicce ka kamar yadda kake so. Dan ko kai zaka nemi kanka ka ce kaza nake so in zama kaza, ba ka wuce wa kanka wannan zabin ba. Ka annaka qad kulikta kama tasha. Wa ajmalu minka lam tarqatu aini wa ahsanu minka lam talid nisa. Wani mutum mai kyau kamar kai ban taba gani ba. Sai ce kai ai ta iya yiwa kila in nace ban taba gani ba a ce ai an taba yin wani a wata ƙasa kaza kan a haife ka. Sai ce to ai shi ma wani da za a ba da labari mace ce dai ta haife shi ko? To wallahi duk wanda mace ta haifa a duniya ba taba yin kamar manzon Allah ba.
Sallallahu
Kaga ya kure. To haka yana nuna ma'anar wannan maganar. Sai Allah ya cika manzon Allah a halitta. Wa khuluqan, haka a ɗabi'u Allah ya cika manzon Allah. Ya ishe ka dai. Allah ya kalli ɗabi'un annabi ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Duk abin da Allah ya ce masa azimu azimu, to di bashi da gani. Malamai suna cewa Allah ya faɗi kaidin mata, ya faɗi kaidin shedani, sai aka gane kaidin shedan, kaidin mata ya fi kaidin shedan ko?
na'am.
Amma in ka kalla bai yi kama da wannan babu ba. Dan ayoyin da suke magana kaidi guda biyu, a siyaƙin da ka kalle su zaka ga Allah ne ya ce inna kaida shaytani kana da'ifa. Allah ne yake ba da labari. Kaidin shaytan da'ifin kaidi ne a wurin Allah, Allah yake ba da labari. Amma kaidin mata ai annabi Yusufa ne ya faɗa ko kuwa Maliku Misra, inna kaida kunna azimun. Kaidin ku yana da girma a wurin mai faɗan. Shi mai faɗan ya ga girman kaidin ne. Amma a nan Allah ne yake faɗin girman ɗabi'un annabi, ba wanda yake ba da labari ba. Wa innaka la'ala khuluqin azim, ba san ko an fahimta ba. To kaga ashe yana da bambanci ma da wancan, kar wani ya ce ai an faɗi kaidin mata ma an ce azimun ne. Ai wannan a babin hikaya ne, Allah ya hakaito labarin wani ne yake faɗi kaidin mata. Ka ku ai shi ya ga kaidin Annabi Yusuf saboda kaidi ba har kurkuku ya je ba. Da Allah duk wanda ya kulla maka gadar zare ka samu kanka a kurkuku shekara da shekaru, ai ka fi kowa sanin cewa makiri ne.
Gaskiya ne.
Shi Maliku Misr, kadiba kaga halin da ya tsinci kanshi ta dalilin kaidin. Ko? To kaga ai shi ya ga kaidin, ya ga girman kaidin, yana a sarki, amma kulla masa gadar zare an kai bawan shi, hadimin shi har ƙuryar ɗakin shi ba tare da ya sani ba. Kuma da aka kama asiri ya tonu, kuma ce ma jaza'u man arada bi ahlika su'an. Kaga wannan ai kaidi ne. Shi ya ga girman kaidin, ba Allah ba ne yake faɗin kaidin nasu babba ne. Yana hakaitowa ne wanda ya ga girman kaidin ne yake ba labari, amma a nan Allah ne da kanshi yake faɗin ɗabi'un manzon Allah masu girma ne. Da ala kulli azim. Wa qiranihi jami' al-fada'il ad-diniyya wa dunyawiyya fi nafsa. Da yadda Allah ya ɗamfara ɗabi'u, wato fadaloli na addini da na duniya suka manne da manzon Allah nasta, suka yi macin da shi. Wa fihi 27 fasla. Akwai babi 27 a wannan fasli, a wannan akwai fasli 27 a wannan babi. Ko da ke malamai suna ta maganganu zai faɗi adadin fasilla a nan, amma in ka je kuma cikin littafin zaka iske ba haka ba. Sai wasu suke cewa shin idan wannan muƙaddamar da yayi ya yi ta ne bayan rubuta ashifar, ya rubuta ya ƙare, sai wannan muƙaddamar ya tabbata ashifa ba ta zo hannun mu complete ba, akwai abin da ya kuce ba sanin shi. Idan kuma kafin ya yi littafin ya yi muƙaddama ɗin, to ya yi fatan zai kai kaza amma bai kai ba.
Ko kuma kila an shigar da wani fasali cikin wani fasali sai ya rage adadin lambobin. Albabu salis, babi na uku, fi ma warada min sahih al-akhbari wa mashhuriha bi azimi qadrihi inda rabbih wa manzilatihi wa ma khassahu Allah bihi fi ad-darain min karamati wa fihi 12 faslan. Babi na uku shi ko zai magana cikin abin da ya zo na daga ingantattun hadisai. Al-khabar mun san yana haɗe ma'anan al-hadith wal athar. Wannan saɓani na malaman hadisi ko akan tarihin al-hadith wal khabar wal athar ko suka yi ta maganganu, wasu ka ce gashi gashi dai, amma dai ƙarshe abin da ya fara tarkibi, abin da ya fi ƙarfi shine al-hadith abin da aka danganta shi zuwa ga annabi, al-athar abin da aka danganta shi zuwa ga sahabbai da wasu, al-khabar kuma yashmalu hadain al-khabar. Shi khabar da hadith da al-ahadith wal athar duka ana ce musu khabar. To ashe a nan cikin misal al-akhbari ingantattun hadisan da aka samu daga annabi da sahabbai da sauran malaman musulunci tabi'ai da waɗanda suka ba su da kyautatawa, to duk hadisai da athar ɗin da suka zo ingatattu da kuma mashhuriha. Anan mashhuriha ba mashhurai ba da ma'anar malaman mustalahul hadith. Azizun marwi isnaini aw salasa, mashhuru marwi fawqa ma salasa, inji mai bikuni ya ko idan mutane, idan masu riwaya uku suka rawaita hadisi ko gaba da uku ya zama mashhuri. Azizi kuma wanda marwaita biyu ne suka rawaita a kowane tabaka, mun san dai ka'idar wannan. To a nan ba irin wancan mashhuri ne wanda ishtahara alal asli. Dan ka san za a iya samun hadisi ya shahara amma asalin shi ma ba mashhuri ba. Yanzu kamar hadisi innamal a'malu binniyat, ai garibin hadisi, garibin hadisi ko, amma kuma ya shahara. Kuma in ya zama garibi ba ana nufin cewa kuma da'ifi ba ko, da ana samun garibi sahihi, garibi sahihi ana samu. Wannan mashhur da yake nufi hadisan da sun riga sun shahara kusan kowa ma ya san su, waɗanda suka nuni akan girman manzon Allah a wurin Allah da matsayin shi, da kuma ma khasahu Allah bihi fi darin min karamati, da abin da Allah yake banci Annabi Muhammadu shi kadai na girmamawa a duniya da girmamawa a lahira, wanda banda manzon Allah ba wanda ya samu. Wannan babu abin da zai magana kai kenan, sai ya sanya yana da fasali guda 12. Albabur rabi'u wal akhir min al-qism ko babi na huɗu wanda kuma shine na ƙarshe a wannan ismi na farko, shine fi ma azharahu Allah ta'ala ala yadayhi. Zai bayani cikin abin da Allah ya bayyana shi akan hannayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam min al-ayati, na daga ayoyi, wal mu'jizati da mu'jizozi, wa sharrafahu bihi, da kuma abin da Allah ya girmama manzon Allah da shi min al-khasa'is wal karamat, na daga kebe-kebe da kuma karamomi. Wa fihi thalathun faslan, a cikin wannan babi akwai fasali guda 30. Haka idan muka hada a kisimin farko aƙalla za mu samu fasali nawa kenan? Ga fasali 10 na babin farko, in ka hada da 27 an samu 37 a babi na biyu. In ka hada da 12 an samu 39. In ka hada da 30 an samu 69. To a fasalin farko, a kisimin farko kawai akwai fasali 69 da ya kawo mana. Alhamdulillah, ina ga za mu tsaya haka saboda lokaci. Sati mai zuwa sai mu tashi a al-ismu sani insha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya ce akwai ɗan uwa da muke karatu da shi ko da yaushe a nan.
Na'am.
Akwai ɗan uwa da muke karatu da shi haka.
Na'am.
To yanzu yana kwance bai da lafiya, yana bara addu'a Allah ba shi lafiya.
Allah Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi.
Shine Malam Yusha'u Yusuf, Yusha'u Yusuf wanda yake zama a nan.
Na'am. Malam Shehu, Allah saki yanzu nan kuma wallahi nake so in mun gama sai na tambaya. Wallahi Allah ya bashi lafiya. Allah ya bashi lafiya. In ce kwana biyu ban gan shi wurin karatu ba. Allah ya bashi lafiya. Barkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu lafiya gaba ɗaya. Marasa lafiyar mu na gida da na asibiti Allah ya ba su lafiya. Mu masu lafiya Allah ya kare mu da lafiya, ya sa ta zame mana guzuri cikin ayyukan mu na alkhairi da kusata zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Alhamdulillah. Akwai tambaya? Sallu ala nabiyil karim.
Sallallahu alaihi.
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.